من يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farkon fari muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, wato ta Talata, wanda yau muna 14 ko 15, an manta ko? Na'am, 14. Na'am, to muna 14 kenan ga watan Rabi'ul Akhir, watan huɗu kenan ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1447, wanda yau din ita ce ranar shida ne ko bakwai ko? 7 ga watan 10 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a, wato Masjidu Nurul Islam da ke nan Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da ke lalata zukata ko? To, ɗan uwa, in ba a manta ba dai, wannan shine darasi na 43 ko? Darasi na 43, kuma mun tsaya ne a shafi na 42 kamar yadda za a iya gani. Abu na farko da nake son mu fara da shi, kusan ya zama adatan kullum muna gaya mana wannan ba don komi ba, domin shi ne addini. Kada mu manta da ƙasarmu Najeriya a cikin addu'a. Mu sanya ƙasarmu Najeriya addu'a. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗanda suke neman wannan ƙasa tamu Najeriya da wani sharri ko wani ruɗu ko wata kwangila da aka ɗauko ta raba kan Hausa Fulani ko wani yanayi na son jefa al'umma cikin saɓani, muna roƙon Allah kada ya ba su nasara. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala da ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk wani abin da zai zama fitina ko damuwa ko tashin hankali, muna roƙon Allah Ta'ala ya yi mana tsari da shi. To, ‘yan uwa, wannan abu na farko kenan. Kuma kada a gaji bayan an wa ƙasar addu'a, duk da kukan da muke da shugabanni, kada dai mu damu, mu dage wurin yi musu addu'a. Roƙonmu da Allah shine ya gyara su, ya shiryar da su, ya ba su ikon yin daidai. Kuma alhamdulillah, kamar na iya cewa muna ganin tasirin addu'a. Ba ka taɓa samun yadda kake so a tsarin demokaradiyya, amma a babi na adalci kullum muna gaya 'yan uwa, in aka samu alkhairi ku gode wa Allah, sai kuma ya karo muku. Bari in ba mu misali. A wata shekara kamar biyu da ɗan wani abu da ya wuce, za a ga na yi kakkausan magana akan yadda aikin haji ya yi sauƙi lokacin shugaban ƙasa arni wanda ba musulmi ba. Musulmi ya zo, abin ya yi tsanani, ya gagari mutane. To da wannan gwamnatin ta zo, aikin hajjin sai ya ƙara tsananta, aka wahala, wanda ya zama wajibi a gwamnatin da ta jingina kanta da musulunci a ga wani abu tattare da ita na me Na musulunci. Wannan ya sa muka nuna rashin jin daɗinmu, kuma mun faɗa a ɓangare munasaba daban-daban. To adalci shine a lokacin da aka yi abu na ƙwarai kuma sai a yaba shi. Kwana ɗaya ko biyu da suka wuce, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da umarni a rage kuɗin aikin hajji. Dajin duk kun ji ko? Wannan ƙoƙari ne, babu shakka ƙoƙari ne. Mu ba abin da ya kai addininmu. Duk abin da za a yi mana a gwamnati, idan za ka gina mana gidaje da tituna da komi, idan ka bar addininmu a baya a mabda namu da ƙa'idan mu, to an samu ci baya. To don haka wannan kira da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi cewa yana ba da umarni a rage kuɗin aikin hajji nan take, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya karkato zuciyarsa zuwa ga wannan musuluncin, ya kuma ba shi ikon yi wa musulunci hidima. Babu shakka Allah ya sani na yi murna kwarai-kwarai da na ga wannan sanarwa cewa a rage kuɗin aikin hajji, wanda wani malami yana bayani cewa aikin hajjin har ya buwaye mutane wajen biya saboda kuɗi sun yi wahala, yanayi ya yi tsanani. To amma cikin ikon Allah an ba da umarni a rage kuɗin aikin hajji. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon biya. Hajjin da za a yi ta bana, Allah ka sa da mu za a yi. Kar ka fidda rai, ibada ce, kai ta addu'a Allah ya sa da kai za a yi. Kar ka ɗauka kai baka ciki. Hajji kiran Allah ne, in ya kira ka za ka tafi. Da haka kowa ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya sa da mu za a yi. Kuma wannan rage kuɗi da shugaban ƙasa ya sa aka yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda aka sani, idan an yi abun kirki nakan ce a yaba, a yi addu'a Allah ya sa abun ya ɗore, saboda kar ka zama kamar ƙuda kawai a ƙazanta kake sauka ko abin da ba daidai ba. Wannan ya fi kusa da siyasa. Kuma mu a matsayinmu na musulmi dole mu zama masu adalci da insafi ga kowane ɓangare. Kamar a misali, idan kun lura, mataimakin shugaban ƙasa shi ma ya yi wani abin bajinta da ya kamata ya masa addu'a. A Majalisar Ɗinkin Duniya, kalaman da ya yi a kan Falasɗinawa da ƙadiyya da ta shafi Gaza da maganganu da ya yi masu kyau, muna roƙon Allah mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗannan kalaman ka tsaya gaban Turawa ka faɗe su sai ƙarfin zuciya, saboda da zaran ka faɗi a tausaya wa Falasɗinawa kamar ka yi laifi ne. Amma duk wanda ya saurari kalamansa, ba na iya naƙalin maganar duka, amma ya yi maganganu masu kyau, ya yi maganganu masu daɗi waɗanda ke nuna shi musulmi ne, yana da kishin musulunci, yana da kishin al'umma. Muna roƙon Allah mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mun ji daɗin abin da ya yi. Wannan shine fatanmu ga shugabannin musulmi, su riƙa wakilta al'umma. Kuma sannan mun ji daɗin maganarsa akan wa'annan ƙungiyar direbobin tanka ne ko menene me sunansu, PENGASSAN ko PENGASSAN. To koma da yawa suke, mu dai an daɗe da su ana ɗanɗana mana azaba. Ana ganewa, ya fito ya yi magana cewa ba su fi ƙarfin gwamnati ba, kuma ba su fi ƙarfin al'umma ba. To wannan irin kalamai wato jarumtaka ne, ka tsaya ka faɗi gaskiya. Abinda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi, Allah ya saka masa alkhairi. Muna son kullum ka riƙa yin magana akan al'ummarka da damuwa al'ummarka da halin da al'umma take ciki. A yanzu haka ma fa da aka samu ana kai daga matatar Dangote, ana kai mai kyauta a gidajen mai, har sun ɗan rage kuɗi wasu wurare, in dai kana shan mai kasan haka. So duk abin da zai sa al'ummar mu ta samu sauƙi, ta ji sauƙin rayuwa, don tsakani ga Allah babu abin da ya kawo mana tsanani a ƙasar nan kamar ƙara kuɗin mai. An lura? So duk wani abin da zai rage kuɗin man a samu sauƙi, muna roƙon Allah ya kawo shi. Duk wanda kuma ya magana mai kyau ta ayaba masa ko a yi masa addu'a, kamar irin maganar da shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. To waɗannan su ne abubuwa guda uku wanda nake so na yi tsokaci a kansu kafin mu ci gaba. Idan za a iya tunawa, har yanzu muna ainihin surori na yadda wato wuce iyaka ko ka cewa daƙa yake faruwa cikin al'umma ko. Za mu tashi gaba ta 5, shafi na 42, hafalatu zifafi Wa ma yusahibuha. An ga wurin ko? Bukukuwan aure, a lura da kyau, an gani? Bukukuwan aure da abin da ke biyowa cikinsu ko abin da ya shafe su. Idan aka ce bikin aure, mun san meye bikin aure ko? To bukukuwan aure da abin da kan biyo cikin bukukuwan auren, me ke faruwa? Malam ya ce laqad asbahat lailata zifafi fil biladil islamiyyati ala wajhil umumi. Idan ka ɗauki garuruwan musulmi gaba ɗaya, umum gaba ɗaya garuruwan musulmi, to dai daren biki ko daren ɗaurin aure ko daren da ake cashewar biki ya zama madraban lil masali fil israfi wata baziri wata rafi, ya zama abun wato buga misali wajen almubazzaranci da barna da kuma wadaƙa, ko ba haka ba? Eh, wato abubuwa abin da ka gani kawai shi ka gani. Ba na so sai na kira sunan wane da wane, amma ku duba yadda ake kama manya-manyan hotel da manya-manyan hall da manya-manyan ɗakunan taro, a kira manya-manyan mawaƙa da manya-manyan mutane, a yi abinci iri-iri, a kashe miliyoyin kuɗi. Akwai wanda idan ya yi buki a gidansa, kuɗin da ya kashe a bukin ya isa ya gina iyada, mai ake cewa, ɗan ƙaramin asibitin karɓar magani a kowace ƙaramar hukuma a jiharsa, clinic, kuɗin ya isa. An gane magana? Wani abin da yake kashewa a wurin bukinsa ko a wurin bukin 'ya'yansa mata ko a wurin bukin ɗansa namiji ko 'ya'yansa maza, idan da za a ɗauko kuɗin a baka, ya isa kowace ƙaramar hukuma a je a gina mata ɗan clinic yanda mata za su riƙa haihuwa suna shan magani. Amma rana ɗaya za a ɓarnatar da shi, a kira gidan dafa abinci su aiko wasu 'yan mata cakare-cakare, su ne masu dafa abinci, abinci mai ɗan karen tsada, babu wani abu a cikinsa sai ƙarya. Haka za a yi, a je a kama wani wuri a wani babban hotel saboda ƙarya. Malam, duk abin da aka gina akan ƙarya, to akan ƙarya yake ƙarewa, saboda ƙarya ce, an riga an gina akan ƙarya. Don haka bukukuwa na ɗaurin aure a garuruwan musulmi sun zama wani abu na buga misali wajen ɓarna da almubazzaranci da wadaƙa. Kullun yunafisu fi taqdimil jadidi, kowa yana gasa a ce aure na an kawo sabon abu. Eh, ana ganewa? Wa musabaqatul akharina, ya riga wasu fi hadhal majali, a wannan fage. Idan ana maganar barna fa, kar ka ɗauka wai wanda ba su da ilimi, tsakani ga Allah har da malamai. Malami ya aurar da ɗansa, malami ya aurar da ɗiyarsa. Yadda aka yi dina a bikin sanata, a bikin gwamna, a bikin wancan, haka aka yi dina a bikin mala. Yadda aka yi ɓarna a wajen kuɗin abinci, haka nan ma aka yi ɓarna. Yadda aka yi wadaƙa can, nan ma haka aka yi wadaƙa. Shi yasa nan malam ya kyauta da ya ce garuruwan musulmi, kaga bai ware wani gari ba, ko ba haka ba? Wato ban da wani gari, ko ina, kowane ɓangare aka yi abin da aka ga dama, kuma haka ake yi, a kashe kuɗi, a shiga jirgi, a kashe kuɗaɗe, a shiga motoci, a tara irin waɗanda za a tara. Abin ya zama abu buga misali. Muna ganin yadda gwamnoni suke yi da dukiyar al'umma, kuma dukiyar da ba tasa ba, dukiyar al'umma. A ce yarinya an siyo mata wani zani, shi kaɗai aka yi a kamfanin, naira miliyan kaza. Zanin da za ta fito, ka ji ikon Allah kuma sai ya dakushe ta Ta sa zanin, ita ba ta yi kyau ba, zanin bai yi kyau ba. Kun lura? Shi Allah haka yake. A kasa gane wai me ma take so ta tabbatar, ta fito kamar tunku ba kyau. Saboda me? Duk abin da Allah bai so ya ɗagu ba ko ya ɗaga shi ba, wallahi bai ɗagawa. Abin da Allah ya so ya ɗaga shi yake ɗagawa. Muna ganewa? Ta gama tsalle-tsallen nata a ƙari a banza, ba abin da aka cimmawa. Muna ganin yadda ake ɓarna da dukiya a wurare daban-daban. Allah ka gyara zuciyarmu. A ƙasan nan ne fa ake kai kayan amarya a jirgin sama. An lura? A jirgin sama. Yanzu da a sa kayan amarya a jirgin sama, duk abin da za a sayi ma amaryar a garin da za a kai ta ba a siyarwa? Yau fa lalacewa ta kai wai sai ka nuna wa mutane ɗakin da za ka sa ɗiyarsu, ɗakin da za ka sa ‘yarsu. In ba rashin kunya ba da rashin mutunci, ina ruwanka da inda zai sa matarsa? Ɗan adam in Allah ya hore mishi gida a can sararin samaniya, ba can zai kai matar shi ba? Mutum yana samun kuɗi ya gida, wa yake fara ɗauka ya kai gidan? Ba iyalinsa ba? To kai za ka gaya masa yadda zai yi? Ba nan nake gaya muku wata ba za a auri yarta, uwa da kanta ba kunya, kunya ta wuce, wai da kanta ta je ana ganin gidan da za a sa yarta. Yaro yana ganin ya yi ƙoƙari ya gama digiri, irin ɗan digirin nan na farko na neman abinci, ya samu ya ɗan kama aiki, kafa shi bata tsaya ba tana lilo, magana aure ta taso, ya je neman aure, ashe ya faɗa gidan ƙananan mutane. Uwar da kanta ta je duba gidan, ya kama ɗan two bedroom a irin quarters ɗin nan ko estate, ya yi fenti ya gyara. Uwar tana zuwa, me haka? Me zan gani? Me zan gani? Subhanallah, me zan gani? Wani irin masifa ne? Ta yi ta faɗa. Wai za a sa yarta a cikin prison, wai a ƙuntataccen wuri. Ba ta yadda ba. Don haka yanzu tana neman da wannan gidan da na kusa da shi a nemo masu shi, a mai kuɗi a sayar, ta biya, a buge, a gyara, a sa yarta wuri a wadaci. Yanzu ke kina suruka, in banda ba ki da mutunci, me ya kai ki gano inda za a sa ki? Ai ya nuna ke ba yar mutunci ba ce. Sannan ƙila mijinki ya ya fara? Haka kuka fara ke da mijinki da arziki, ko a hankali ya samu? Wannan ma in kika yi haƙuri, wata rana zai zama oga, shi ma zai samu. Amma da yake ba mutunci, ba tarbiyya, ba sanin ya kamata, ba hangen nesa. Ce ku je ku duba mun ɗakin, in bai yi ba ku gaya mun. Wadda ta rage da sauran kunya kenan, wadda ko ba ta da kunya da kanta za ta. Ka duba yadda aka lalace, ana cikin zama ce yanzu za mu kira amarya ta zo ta taka. Ka duba fa, ga tsofaffi zaune, don ba dattawa ba ne, tsofaffi ne a zaune, masu shekaru, ka ce shekarun banza, suna zaune. A matsayinka na suriki a kira 'yar ɗanka, matar ɗanka, ta zo tana rawa a gabanka. Kai, sai ka rasa shi da ita waye mara mutuncin. Shi dai ga shekaru na banza, ita kuma ba kunya. Ta zo ta taka, ce a tafa. An jima kaɗan sai a ce to yanzu lokacin ango ne ya fito ya gwada farin cikinsa. Shi ko ya fito kamar raƙumi, ba mutunci. Ga uwar matar shi zaune, ita ma mara kunya. Ga uban matar shi zaune, shi ma mara mutunci. Ɗan da ya auri ɗiyarka, wanda ya auri ɗiyarka da ya kamata akwai kunya tsakani, sai ya zo yana rawa kamar raƙumi, ko a ce kamar jaki, ana kiɗa yana rawa a gaban surukansa. Kai ka ji rashin mutunci, ka rasa al'ummar manzan Allah yaushe ta tsallake wannan layi na rashin mutunci, wanda annabi ya ce alhaya'u min al-imani, alhaya'u kulluhu khairun, alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya ba ta zuwa sai da alheri. To malam, wanda ya rawa gaban surukinsa akwai sauran mutunci? A ina mutuncin yake? Ai an gama zubar da shi tun ranar farko.
Idan an gama wannan shegantaka, sai ce saura uban ango da uban amarya, ana so a ga rawan dattawa su ma su fito. Ɗan adam ya fita daga haiz, yani tsarin ɗan adamtaka, ya shiga layin dabbobi. Ka karanta littafin Ighathatul Lahfan min Masa'id Shaitan na Ibn al-Qayyim, ya ce ƙarshen duniya wasu mutane za su taru suna kiɗa suna rawa, a wayi gari kadamu su qiradatan wa khanazira, sai Allah ya shafe su ya mai da su birai da aladu. Ya baka tsoron haka ta faru da kai. A gaban 'ya'yanku ku fito kuna rawa ana muku kiɗa, wai an zo kan dattawa. A'a, MC gyara magana, an zo kan tsofaffi dai, dattijo baya wannan wulakanci. A gama wannan a ce to yanzu gaba ɗaya a tashi a nuna farin ciki, a yi wa Allah izgili kenan, maza da mata kowa a haɗe, ana tsalle ana juyi, wai murna ake yi. Wai al'umman nan, wai menene ya faru da mu? Me ya faru? Don abin da zai zaka kasa ganewa a wasu lokuta, har wanda yake da alamun addini. Kai malam, mata fitina ne malam. Allah ya ce inna ma amwalukum inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, ko inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Wurare da yawa da Allah ya mana fitinan iyali. Annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa'i. Ban bar wani abu a bayana ba wanda yake cutar da maza kamar mata. Wai ka ce gidanka ba za a yi abu kaza ba dan ya saba wa Allah, sai a samu yayarka ko wata innaka ta ce kai yi mana shiru da wani ɗan gemun ka ɗan ƙarami da aka haife kama mun yi biki. To shi kuma jahili dole kai haƙuri da shi, tunda Allah ta'ala cewa ya mai wa a'rid anil jahilin, ko ba haka ba? Ka kau da kai daga jahilin mutum. Ana maganar Allah baya so, annabi baya so, kai kuma kana cewa da aka haife ka ma mun yi. Kaga wannan ai jahili ne, bai san Allah ba, bai san annabi ba. Ba dai Allah ya hore mutum kuɗi ba? Allah ce kalla innal insana la yatagha. Allah ya ce ku saurara, kaga mutum yakan yi ɗagawa ya nuna ya isa. ‘Yata a jirgin sama aka kai kayanta, ‘yata a jirgi aka kai ta, a mota kaza, a wuri kaza. Innal insana la yatagha. Me yasa? An ra'ahu stagna, ganin ya samu wadata. Da Allah ya bashi da talauci kila da zan mumini. An ra'ahu stagna. To amma duk yadda za a yi a gama, inna ila rabbika, za a haɗu a can. Kuma wannan abun ko da kuɗinka ka yi shi laifi ka yi, bare ka yi shi da kuɗin wa? Kuɗin al'umma. Idan kana so ka gane abin da nake faɗa, ka je asibitin da ka sani a nan Abuja fa, inda shugaban ƙasa yake. Duk asibitin da ka ga dama, fa haddith wala haraj. Ka je asibiti, bayan Allah a kwance, wani yana buƙatar 10,000, wani 20, wani 50, wani 100. Nan nake gaya muku, wata baiwa Allah aka yi ta jidali a nan Abuja, za a yi mata aiki. Lokacin nima iyalina za a yi irin wannan aikin nan, haihuwa, abubuwa sun zama abin da suka zama. Sai a shiga da wannan mace a yi mata aiki, a fito da ita. Ita matan nan an barta tana ta juye-juye, tana nema ta mutu. Me ya faru? Mijinta bai zo ya kawo kuɗi ba. Kai ka rasa ina imanin al'umma ya tafi. Tun da ne bai ba da kuɗi ba, nan aka bar matan nan. To dole fa muka taru muka nuna wa 'yan asibiti da rashin kyautawarsu da kuma abin da suke yi, za mu yi masu bidiyo mu yaɗa wa duniya. To shine fa aka zo aka daidaita ɗan abin da muke da shi, wannan ya ba da, wannan ya ba da, aka ɗan ba da wani abin da ya samu a shigar da matan na a mata aiki. Ko da ta haihu, mijin ya dawo, kai da ka gan shi yana cikin tashin hankali, ba musulmi ba ne, ya gama karaɗe duniya inda zai karaɗe, bai samo ko kwabo ba, ya dawo. A dai gan shi cewa ba guduwa ba zai koma ya sake dawowa. Wannan wace irin ƙasa ce? Daga cikin kuɗin da ake wadaƙa da shi a biki, hada kuɗin matan nan fa. Ban san ina son ku gane me nake son faɗa ne. Hada kuɗin ta ake wadaƙa da shi, da duk wanda ka sani baya da lafiya, da kuɗin al'umma a ba mawaƙa, A ba makiɗa. Shi yasa ni idan aka samu ɗan siyasa ya taimaki masallaci ko makaranta, nakan yaba masa, ko da kuwa yana da wasu kurakurai, nakan ɗaga masa. Saboda duk wanda ka ga yana kulawa da masallaci ko makaranta ko wurin addini, alama ce da ke gwada wannan da sauran shi, alama ce da ke nuna har yanzu dai bai gama tafiya ba, da sauran shi. Haka ake yi. Wa asbahat qusural afrahi, haka ne ko? Wato manya-manyan gidaje, fada-fada na farin ciki, wa qa'atiha, ka'a hall hall, me ake cewa da Hausa? To hall dai, zatu as'arin khayaliya, suna da wani farashi maɗaukaki abin a faɗa. Wa thawbu zifafi wahdahu, kayan da ango zai sa kadai, wannan kayan balbela da amarya ke yafawa, hikayatun mustaqilla, wani labari ne mai zaman kanshi. Akwai wata kaya, wata riga da amaryar zamani ke sawa ta fito kamar balbela, wani abu da aka ɗauko daga arna, wani kaya ne da aka samu daga arna. Kai malam, gidan malami ma sai ya aure a yi. A to ai malamai su ma sun fara gano inda ake samun sauƙi. Ka je ka auri ɗiyar ɗan siyasa ko ka auri ɗiyar wani mai jin sauƙi. Wani ya ce mun, kai malam, in za ka yi aure kar ka auri ɗiyar Malam Shehu. Ce waye kuma Malam Shehu? Wai ɗiyar talaka, kullum ana cewa kawo kaza. Wanda ke faɗin maganan nan ƙila uban shin ma Malam Shehu ne. Kuna ganewa? Wannan fa mai addini ne ko mai da'awar addini, shi ma yana gaya min ni da shi, ya ce shi yanzu ya daina auren wahala. Na ce mene yana auren wahala? Ya ce auren ɗiyar da gidansu ba komi. La ilaha illallah. Yanzu wadda ka so, mai annabi ya gaya maka? Wa an yuhibba liman lillahi, ka so dan Allah, ka yi soyayya da me? Dan Allah. Annabi ya ce tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Annabi ya ce me? Fazfar bi zati dini taribat yadaka. Duk baka ji abin da annabi ya gaya maka ba, kana malami, kana mai addini. Ba nan da ke gaya muku wani ba ko rena ne yayi ko ya gani wata yar gajerar danga mai saukin hawa. Ya Allah shiga bata mala, ina neman taimako. Na ce na'am. Ya ce da Allah cikin ɗaliban kan an samu wata hajiya wanda mijinta ya mutu ya bar mata kaya, ya bar mata kuɗi, da Allah a haɗa da ita. Wannan ba abin dariya ba ne, wannan iskancin banza da rashin mutunci. Misali, kana so ka ce mai da'awa limami kamar wani kawali ne, tunda wannan aka ga ba addini za a yi ba. Sannan kuma an bar mata kuɗi, kuɗin wane ne? Na marayu ne. Shi kuma aikin malami ya haɗa ka da matar da ya san baka son ta, kuɗinta kake so, don ka je ka ci kuɗinta. Wato malam, duniyan nan ta tara wasu irin mutanen banza mala da yawa. Wannan kalma da kalma. Ƙarshe mai irin wannan da talauci zai mutu. Ba dai wani kake kallon nashi ba, waye bashi? Baka san inda yake ba. Dawa ranar buki hikayatun mustaqilla, wani labari ne mai zaman kanshi. Fa as'aru thiyabi zifafi khayaliya, kuɗin tufafin ma abin a zo a gani ne. Wala budda lil arisi an yasla bi niraniha, kai dole ne ango ya ƙonu da wutar wannan kayan. Wa zai sai wannan rigar da za a yawo? Ango zai siya, jikinsa zai gaya mai, zai ɗanɗana. Kai ma maganinka kenan. Ai an gaya ma gidan da za ka nema aure, ko ba haka ba? Wajen addini ko idan ka bar wajen addini, duk inda ka je kana musu kallon biri suna ma kallon ayaba. Jikinka zai gaya maka kai ka je, ai waye aike ka? Babu abin da nake ba da hikayarsa kuma Nake kiran mutane su yi shi irin tsarin aure a musulunci. Ana ganewa? Ko aure da ne kwanan nan, to ni ina jin da in ba sadaki ba, ba na iya tuna inda aka kawo ko silifas. Auren bai yi ba? Ba a gama ba? Ba a wuce ba? Yanzu arzikinsu da abincinsu yana hannuna? Ko yana hannun wa? Ya kamata mutane su gawa kansu gaskiya. Kuna janyo wa kanku masifa, kuma kuna jingina, kuna kuka. Kai kanka ina ka tsoma kafa? Shi fa aure ba to mace cinikinta ake a saya? Duk inda ka ga an baka mata ka aura, alfarma ce aka baka mai matar. To mu bar abun a haka, ba shi kenan ba. Idan wani yana gaya min, to ai irin wannan malam ba zai ga mutuncinta ba. A'a, ai ɗaya daga cikin magabata yake cewa ka aura wa ‘yarka wanda yake tsoron Allah. Sun ce Sayyidina Aliyu ne ko? In ahabbaha akramaha, idan ya ƙaunace ta zai mutunta ta. Wa illa, idan ko bai ƙaunace ta ba, baya son ta, to lam yazlimha, sakamakon tsoron Allah bai barin shi ya zalunce ta. Sannan lokacin da aka aura maka mata, kana ce babanta ne baka amana? Maganar Allah ake. Amana wane ne? Annabi ya ce fa innakum akhastumuhunna bi amanatillahi. Ba haka ba ne? Kun an so su hannun iyayensu a matsayin me? To mu tsaya nan. Idan amana ta tsallake ka ta koma ta Allah, yanzu wannan rigimar da kai ake ko da wa ake? Da Allah ake yi. To tunda ba da kai ake, mai naka ciki? Wai kai yanzu uba kana ganin ka takura mai, je ka kawo kullin gishiri, akwai innata a Agadas, ce ku gaisa. Goggona ma tana tsallaken Kamaru, ka biyo ta nan. Sannan ina da wani yayan baba a can, shi ma ka gangara ku gaisa. Ko ina ka je, ko ya buɗe baki ka bashi me? Kuɗi. Ba haka ake yi ba? Sai ai yana da kirki, har kuɗi ya bamu. Wato mi'yar, wai ma'aunin al'umma shine ka ba su kuɗi. Ka aiko al'umma tana shan wahala. Tunda al'umma ce mai ya kuɗi, aiko kuɗin na wasan kura da ita. Don haka har yanzu babu wani wanda ya gamsar da ni cewa aure banda sadaki ana buƙatar wasu abubuwa. Har yanzu kuma wanda ya gamsar da ni cewa akwai buƙatar ka tsaya ka jira ni in gyara maka ɗaki, in siyo ma gado. Hanya kana da hankali? Kowa ya abin da Allah ya ɗora masa. Yadda na daina ba ta abinci daga yau, to haka abin da za ta kwanta da abin da za ta ci, wannan matsalar ku ce, ba tabarma ba, in siminti za ku kai ku kwanta a ƙasa, ku je ku ƙarata. Shikenan an gama. Ba wanda yake azurta wani, Allah shi ke azurta kowa. Mace nawa aka yi mata aure daga gidansu ba ta zo da komi ba dan babu, amma yau an waye gari ba abin da babu a ɗakinta. Haka ne ko ba haka ba? Shi fa Allah ba mai dubara. To amma mun riga mun lalata al'amura da kanmu. Nu'ibu zamanana wal aibu fina, muna zagin zamani alhali mu ne matsala. Wa mali zamanina min aibin siwana, zamani bai da wata matsala. A yau in za mu gyara, za mu gyara. So nawa nake ganin aure a can makarantar mu Kinkinau, aure sadaki littafi ne, Bulugul Maram, Riyadu Salihi da Qur'ani shine sadakin, kuma an gama. Mata kuma mai capacity wadda ta san addini ma, ba 'yar duniya ba. In za mu gyara mu yi mai.
Ana makarantar ku kaɗai ake in banda ita a ƙasar nan, duk arewacin Najeriya ba yadda ake. Saboda magana da kake faɗa, lalacewar tarbiyyar da muke ce ta kai mu inda muke.
Gaskiya ne. Allah ya ba mu iko mu gyara. Kullum abin da muke cewa shine waɗanda suke so a yi gyaran, ai yanzu ba gashi muna karatun ba, yanzu me zai hana ka yi wannan karatu? Mun daɗe muna yin shi. Wai wasu na cewa bari ya zo aure a ga yadda zai, kamar suna ɗaukar karatun na hira ne. Ba hira ba ce, karatu ne kuma da gaske ne, ko mun yarda da shi. Idan ba mu yarda da karatun nan ba, ba mu ɗauka kuɗinmu mu siyo littafi.
Mu ɓata lokacinmu mu zauna muna yin karatu, da ba za mu yi ba. Aƙalla zan iya cewa dai wannan shine aure na uku da na yi, kuma duka haka na yi su. Kuma babu wani aure a duniya da ba a iya samun tuntuɓe a ciki. Amma dai kai abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Ba nan muka karanta da ku ba, ɗaya daga cikin magabata da ya aura wa almajirinsa ɗiyarsa, ba haka aka yi ba? Ya ɗauki ɗiyar ya kai, sadakin ma da turka-turka aka same shi. Banda shi, ina aka kawo silifas? Ai idan ka kai ɗiyarka ba komai sai a wulaƙanta ta. Ikon Allah, ɗiyarka ta kai ɗiyar wannan malamin, wannan magabacin ta kai. Wato har kullum khurafat da maganganu suke lalata mana kwakwale. Yanzu wannan malamin ka ce ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ma ɗan arewa. Tufafin aure kawai abu ne da duniya sai ta faɗa. Irin ƙa'a filin da za a kama a gwangwaje, duniya sai ta faɗa. Talakawa fa, matalauta, wasu ma in na kawo sadaka abinci ko sadakan wani abu ina rabawa, suna zuwa su karɓa. Kaga wanda yake zuwa karɓi sadaka ya nuna menene shi? Matalauci ne. Amma in aka yi aure a gidansa, sai a kama wani hall yana nan a unguwanmu kusan 200,000 ko 300,000, a zo a yi rubdugu, a yi abin da aka dama. Ana nan ana tari don kawai a saba wa Allah. Haka ake yi. Wai kana so ka nuna ka isa, ka isa ne kake karɓan sadaka abinci? Ba ka isa ba, ƙarya kake. Waɗannan ma isarsu da dukiya al'umma ce. To kaji, a wayi gari hikayatun mustaqilla ne. A wayi gari labudda lil arisi an yasla bi niraniha. Wutar wahala siyan wannan rigar da za a sa ta ɗaura aure sai ta ƙona ango. Da haka fala taqbalu fatatu wala ahlaha illa bi ajwadil anwa'i. Ita yarinyar da za a aura ba za ta yadda ta karɓa kaya ba sai wanda yake mafi kyawu. Aure nawa ya watse daga akwati? Eh, a kai akwati shida a ce ku koma da shi, mu ba matsiyata ba ne. Ku ɗin waye ake ku kai akwatin? Waye ce ku kai shi? Wai akwati. Kai da kaga gidan da ake kai akwati, ka san gidan an dai samu tuntuɓe. Ai matarsa ce, Allah ne ya ce mata tufafi, ko ni na sa shi? Waye sa shi ya mata tufafi? Allah ne. Idan ya yi tufafin, waye wa biyayya? To me nawa a ciki? Wai an kai akwati, wai dozin ɗaya, wai dozin biyu ake so. Ko kuma a ce a cikin akwatin babu wane ne, ina wayas ne ko wane ne ko wanda wuya, wasu dai yan riguna na nan kaman tsumma, wai su ne babu. To yanzu ya za a yi? A ce a kawo, mu ba mu yadda ba. Daga nan sai rigima ta tashi tsakanin iyalin ango da iyalin amarya. Nawa aka yi? Kai malam, duk gidan da aka sake wa jahilai, motar da jahili ke tuƙi akwai matsala, don yanzu a tuntsuri. Duk inda mace ke faɗan yadda za a yi, Annabi ya ce alamun ƙarshen duniya al'amuran ku su koma hannun matanku. Ko ba haka ba? Al'amuran ku su koma hannun wa? Hannun matanku. A ce mace wai tana sa baki a harka aure. Wallahi jama'a, wannan magana wani lokaci inda zauna ita kaɗai ina nazari, wannan mutum ko dai zuwa ya yi bincike halinmu, akwai alamun kila an ba shi labarin yadda muke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ala in ka lura in Laraba suna aure, wannan wadigan da ake faɗa ai sun fi sa ta akan.
Na.
Sannan kuma mostly za ka ga yanzu mutanen daga wajen suke koyowa.
Haka ne. Ai yanzu masifar da ke cikin Larabawa, musamman Saudiya, za ka sha mamaki. Haka 'ya'yansu na nan kitikin kitikin, wata kamar godiya, shekara 30, 35, 40 ba miji, saboda abin da aka ɗora a auren, kaza tsada, kaza tsada, kaza tsada, abubuwa sun yawaita, auren sai gagara. Kai bari ma kada in yi karatun kafin karatu, mu je kan karatu. Fala taqbalu fatatu wala ahlaha illa bi ajwadil anwa'i. Yarinyar da za a aura ta ƙi ta karɓa sai abu mai tsada, in ba a kawo ba sai dai a watsi. Wa afkharul aqmishati, da kayan alfahari shi za a bata.
Ina ba mu wannan misalin ne mu gane, idona bai ga wani yadi ɗaya ni da wani mutum ya kunso ko a tamfa ko a leda, sai dai idan mata sun ha'ince ni. Ka kusan kai baka isa ka ce mata ba za su ha'ince ka ba. Kila mata suna iya ha'intar ka su zaga su karɓa, duk da abu ne ba'id, amma dai me yana iya faruwa. Ya aka kare, ya aka yi, ban sani ba. Iya abin da na sani, an nemi aure, an yi sadaki, an bayar, an ɗaura aure, kuma an tafi. Jama'a, muna gane wannan? Kuma shi kenan. Yawwa, waɗanda ake gani masu kuɗi ko masu wani abin duniya, wallahi mafi yawa ƙasƙanci ake samu a gidajensu. Yarinya ta azabtu, babu kwanciya aure lafiyayya. Idan yarinya ba ta samun kwanciya aure na gamsuwa, gara ba ta yi auren ba. Muna ganewa? Ai ya fi mata dama. Menene ba ta cin abinci gidansu? Ai shine auren aka yi mata kenan. Jama'a, muna fahimta wannan? Ɗaya kenan. Abu na biyu, tana samun addini a gidan da aka kai ta? Idan ba ta addinin ta baya ci gaba, ya samu matsala. Ba nan muka karanta da ku ba Abu Darda? Abu Darda'i ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah. Daga gidan sarkin musulmi na zamanin aka zo neman auren ɗiyar Abu Darda'i. Aka yi juyin duniya, Abu Darda'i ya ce ba zai bayar ba. Aka ce Abu Sufyan nan ne fa, wa yake ɗan gidan Abu Sufyan, Mu'awiya, to ɗansa ne ke son auren, shi Mu'awiyan ne mai aikowa ne ma'auren. Aka yi juyin duniya, Abu Darda ya ce a'a, baya aurar da ɗiyarsa a gidan da irin wannan gidajen. Aka ce me ya faru, me ya dalilinka? Ya ce idan aka waye gari ɗiyata a Darda, an waye gari bayyana ya dai halkhadamu wal hasham, kullum tana yawo da ma'aikata, ga mai wankinta, ga mai wanke-wanke, ga mai riƙe riga, ga mai riƙe jaka, ga wannan an kewaye ta. Ya ce aina yusbihu dinaha, a ina addinin ta yanzu yake? Dole a tattara addini a aji gefe tun yanzu an shiga daula. Ana ganewa? To wasu mutane ba su damu ba ina addinin mace zai kwana. Abu Darda ya ce ina addinin ce? Ce to ni ko inda addini yake nan nake. Ko kafin a ankara ana wannan maganganu, sai aka ji ya auren ma wani wanda ba a ma san shi ba, almajiri mai neman ilimi ya auren mai, inda yake ganin addini ɗaya kai mu ma makaryata ne, yan duniya ne, kaje abin da ya sa da masu addinin ne mu ma da mun abin da ya kamata. Annabi ya gama ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fasawwijuhu. Annabi ya ce idan mutum ya zo neman auren ɗiyarku, kun yadda da addininsa da ɗabi'unsa, an bincika mutumin kirki ne, yana sallah tare da mutane, yana hulɗa, yana harka addini, ana ganin sa a jana'iza da sauransu, yana hulɗoɗi, kun yadda da addininsa da ɗabi'unsa, annabi ce ku ba shi aure. In ba haka ba za a samu mai fitina mai girma da fasadi mai ainihin faɗi. Yau yaya? Duka muna da experience yawa da za mu gaya maka wanda aka faɗa mana muna karatu. Kada a ba mu mata saboda ba za mu iya bata alli ba, ba a cin alli. Mu muna cin alli. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka nan dole ne a wayi gari an sai afkharul akmisha wa ashharul ko almarakatul al'alamiya da mafi shaharan design na duniya. A ce yanzu wani design ya zo latest, ba kuke yin turancin ko? Wai latest, wai wani abu ne latest. Wato da bature ya ga kwakwalwarmu ta samu matsala, yau idan ya kullo wani abu ya jeho mana ya sa mai suna latest, an jima kaɗan kafin mu ankara sai sake wurgo wani sai ce latest. Ya dai gane ba mu da hankali, zai ci gaba da yi. Mu kuma muna saya. A ce wai yau ni na fito da riga latest, an jima sai wani fito da latest, in ce a ashe an samu wata latest, sai in ruga ni ma a bani, sai kuma ina karɓowa kafin dawo ni shi kuma karɓo latest. Haka yake mana. To kaji, inna tarafa fi hafalati zifafi, kai wadaƙa a wajen aure, la yaktasiru dararuhu ala ida'atil amwali, ba wai cutarwar shi a wajen lalata dukiya ba ne kadai, wantisharil hasadi, da yaɗuwa hasada. A muna ganin kana wadaƙa da kuɗi muna jin yunwa, ba dole mu kika ba, a samu hasada.
Wantisharil hasadi wal bagda bainan nasi, da yaduwar hassada da kiyayya tsakanin mutane. Bal inna dararahu, kai cutarwa na ainihin me irin wannan wadaƙa ta wajen aure, muta'addin ila uzufi shababi an zawaji, abin yana ƙetarewa har yana kaiwa ga samari su ƙi aure. Samari su ƙi me? Su ƙi aure. Ato a yanzu idan matashi zai yi aure irin namu na ya ibadi, an san irin aurenmu na ya ibadi, mu da muke wajen gari, to aƙalla miliyan 5 ba ta mai auren nan. Mai lissafi gida dai zai kama gida a daidai ko da kwa ko fafe, kila 500,000 ko 700,000, ya danganta da unguwar da ya je da irin gidan. Ana ganewa? Ya ɗan yi gyare-gyare, kila dai in gyaran zai yan miliyan 1 ta shuɗe. Akwati duk dubara shi da rowar shi, miliyan 1.5 zuwa 2 sai ta shuɗe. An tafi uku ko? Yawwa, da motar da za a ɗauko amarya da 'yan uwanta da abokan hayaniyar rakiya duka gaba ɗaya, nan ma wata magana ce. Dan abubuwan da zai riƙa yau a yi kaza, gobe a yi kaza, jibi a yi kaza, naira miliyan 5 da wuya ta kawo mata gida in dai lokaci guda zai yi aikin. Ku je ku duba. Wannan fa aure ne na ya ibadi waɗanda ba kowa ba, ba wai tsoron Allah ya sa muka bari ba, a'a, kawai wa man qudira alaihi rizquhu ne. Eh, ko ba haka ba? Ba wai tsoron Allah ba ne. Muna yi muna cizon yatsa, ina ma ina da kuɗi yau da an ga shegantaka. A haka mutum kashe miliyan 5. Kai, wato Allah shine Allah, kuma ya yi maganin mu. Duk waɗanda suka ƙi bin Allah wala sai sun wahala. Kuma ka kallai da muke shan wahala a Najeriya, duka sakamako ne na ƙin bin Allah. A taƙaice kawai kenan, simple. So don haka dai matasa su ƙi yin aure. Mai littafin abin nan ya Shek Jamilu Zainu, mai littafin Kaifa Nurabbi Auladana, ya ce mafi girman hallu hanya li halli mushkilati shabab, mafi girman hanyar da za a magance matsalar matasa, ya ce huwa zawaj, shine yi musu aure. Shine yi musu me? Aure. In dai ana so a magance matsalar matasa, a ci gaba da aurar da su. Yau da za a samu wani yana aurar da matasa, mazansu da matansu da 'yan mata da zawarawa, yana aurar da su, ba ƙaramin barna yake rage mana ba da sharri. Amma ba lallai ba ne mu gane. Aurar da matasa, shi yasa Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa ima'ikum. Ku aurar da gwagware, in yakunu fuqara, in ba su da, yughnihim Allah min fadlihi, Allah zai rufa musu asiri abinda za su ci abinci. Wallahu wasi'un alim. Kenan ko da babu, Allah bai ce a fasa auren ba. Allah cewa ya zan shigo cikin abin. Annabi ya mana fashin baki, ya mana ƙarin bayani, ya ce wannan kihul ladhi yuridu al-afaf, mutane uku da Allah ya alƙawarin taimako, daga ciki akwai wanda ya aure yana nema ya kame kansa, Allah zai shigo cikin lamarinsa. Ba inda Allah ya ce zai yi kuɗi, Allah bai faɗi haka ba, annabi ma bai faɗi haka ba, amma zai rufa masa asiri ya samu abin da zai ci ya sha. Mun gane yadda abin yake? To irin wannan ɗawainiya mai ɗan karen wahala, ina malamin islamiyya ke iyata, ina malamin firamare ke iyata? Dole matasa kaga suna gudun aure. Ana ganewa? Idan matasa na gudun aure, to za a samu matsala. Eh, lima ya raunahu min almasarifi wa takalifi, saboda abin da suke gani na kashe kuɗi da ɗawainiya, allati la qibala lahum biha, wanda ba su iyawa. Fa ya'ishu shabu baina naraini, sai matashi ya rayu tsakanin wuta guda biyu, yana shan duka ta nan, yana shan duka, in ma narul uzubiya, ko dai wuta ta gwaurantaka, ko ka ce ta zurantaka, wutar gwaurantaka ko ta zurantaka, au narul zawaji, ko wuta aure, fi hayati daini, cikin rayuwar bashi. Ya ci bashi, ya ci bashi, ya ci bashi, ya samu ya yi aure da ƙyar. Allazi sabbabahu lahu hadha zawaj, wanda auren nan ya tara masa bashin. Kun gane abin da malai ke faɗa? Ko dai ya haƙuri ba auren, ya ta zama haka, yana azumi, yana shan maganin kashe sha'awa. Ba haka ake ba? Yana shan magunguna, yana azumi, yana nan dai.
Ga yarinyar ta balaga, shi ma ya balaga, jira ake a haɗa, amma haɗin bai yiwuwa saboda kowa ciki ba na Allah ba ne, kowa bai so a ba Allah, sai yake a bi ra'ayinsa, maƙaryaci da maƙaryaciya. To kaji, ai nan nake gaya mana labarin wani dattijo da ya zo daga wata jiha masallaci, aka nema mashi taimako, kuka yake yi, a rufa mai asiri, a nema mai taimako, ‘ya'yansa ‘yan mata guda huɗu dai ko biyar yana so ya aurar da su. Bayan an nema mai taimako an samu abin da aka samu, ce to baba, in ka gama ina so mu yi magana. Ya gama gaba ɗaya zo, na ce to ina so ne in baka shawara a matsayina na wanda na san ka haife ni, shekarunka kuma sun fi nawa, kuma ka fi ni sanin rayuwa, amma ina so in baka shawara don ka samu sauƙi. Ka ce an kai sau huɗu ko sau biyar ana sa auren 'ya'yanka ana ɗagawa, mutunci ya zube, an samu matsaloli. Na ce to baba, duka wannan abu a bashi tunda ba Allah ya ce ba, ba kuma annabi ya ce ba. Abinda zan baka shawara, ka je ka kira masu neman auren 'ya'yanka, duka 'ya'yanka ne, ka tara su, ka gaya musu gaskiya kamar yadda Allah ya ce ya yi walazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Jama'a, eh, ‘ya'yana ne waɗannan, kuma da kuka zo neman auren ‘ya'yana kuma ‘ya'yana ne, to ba ni da abin da zan auren muku da su, kowane ya kawo sadaki abin da Allah ya hore mashi, ya je yawa matar shi, ku zauna lafiya, Allah ya muku albarka. Ya ce mishi baba, a je a yi haka nan, idan kai haka duk mai neman aure dan Allah zai tsaya aure ka, wanda ba dan Allah ya zo ba ya tafi, Allah zai kawo maka mai domin Allah, domin Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya ji wannan nasiha, yana zuwa sati na ɗaya ya kira su aka yi zama, suka ce baba, ai abin da muke jira ka ce kenan, tuntuni muna ta sauraron ka, ba a ce komi ba, sai dai mu ji an ɗaga, sai dai mu ji an ɗaga, mun rasa dalili. Ƙarshe auren banda wannan juma'ar waccan ta sama, kamar sati 2 aka ɗaura ma yaran aure gaba ɗaya, zauna lafiya. Har nan garin ya zo, ce ai baba, ai ba sai ka zo ba, abin da muke so a bi Allah a zauna lafiya. Shi yaron abin da yake so mata yake nema, ko ba haka ba? Arziki kuma na waye? To ya za ku zo kuna wa kanku ƙarya? Ka taɓa ganin maƙaryata sun kai labari? Ai bai yiwuwa. Kullum a ce labarin sai dai wannan ya wannan ƙarya. Wai kai talaka, ni talaka, ka san iyayena, na san naka, dafa dafa kake kana damba da masara, ni ma damba nake da masara, wai kuma an zo aure zaka mun ƙarya, zan ma ƙarya. Wace ƙarya za mu yi kan bayan kowa san kowa? Kai, a yau duniyan nan yadda ta zama bisa tafin hannu, ko wata ƙasa kake daga nan kana Nijar ko kana Togo, malam, an jima kaɗan ana iya turo rayuwarka gaba ɗaya a waya a gane waye kai. Kana nan kana ƙarya, ashe ka riga ka fito tsirara an ganka. Mu ga kanmu gaskiya, mu zauna lafiya. Don haka matashi a wayi gari yana fama saboda tsananin da aka sa aure, bashi ya dabaibaye shi. Wallahi duk lokacin da aure ya yi tsada, zina za ta yi arha. Yarinyar da baka auren mai ba, ka ƙi ka bashi, sai kuma su zagaya wani wuri can a ƙare yadda za a ƙare. Kai, Allah ya yi gaskiya. To kaji, abu na gaba, aljawwalat, irin kamar classic. Wannan kalma na ta tambayan malamai, kalmar turanci ce? Suka ce a'a, wato wata kalma ce da take magana akan kamar class kuke ca ko? Ni dai ban da ilimin waya, kamar waya matsayi matsayi, wato waya mai matsayi matsayi, da kuma ainihin Arkam ɗinta, menene shekaran da aka yi ta. Masu ko kun fahimci eh? Model ko? Yau ka san yanzu akwai menene sunan wannan wayar da 'yan mata ke yawo da ita? iPhone, iPhone. To ita wannan iPhone ɗin ita ma shekara shekara ce ko? Shekara shekara ce ko? To shine magana da malai ke ce yadda mutane ke gasan waya da matsayinta da kuma shekarar da aka yi ta, shine Arkam ɗinta, shekara. Wannan ita ce yar 2000, akwai yar 2005, akwai ta 10, akwai ta 15, misali nake muku. Hada ma a ce ga ta ƙarshe. Shi fa bature ya rena ka ne, ita ce kawai rigar ce zai canja, wutar da take sama ya maida ta ƙasa, ya ƙara ma waccan wutar girma, ya rage waccan.
Wata kyamara ya ɗan buɗe ta, ya dai lura kwakwalwarka ba ta ganewa, shi yasa yake yawo da kai. Amma dai duk abu ɗaya ne, duk abin da ke a wannan waya akwai a wannan waya, mafi yawa duk abu ɗaya ne. In akwai wani bambanci, wani ba mai yawa ba ne. Amma a haka sai a ninka maka kuɗi. Shi dai ya riƙe wayar da ana zuwa ana cewa ba mai irin ta, eh, an yi magana ya aka yi. Bature in ya mai da mutum wawa, sai ka gani cikin mutane yana kallon shi mai hankali ne, bai san kallon shi ake a matsayin mai dolo kawai. Wa min suwari tarafi, yana daga cikin surori na wadaƙa allati staulat ala qulubi kathirin minan nasi, wanda ta dabaibaye zukatan mutane da dama, iktina'u ahdathil jawalat, mallaka sabbin wayoyi, latest ake kiransu, latest, ta wannan latest new model, new model. Neman sabbin wayoyi, wata zinuha, da yi musu kwalliya, a sanya musu afdalul abin nan ikswarat, me yake riga, mai sunan rigan waya, jacket ko? Yau wato wai a sanya wai shi kan shi rigan ma wata babin gasa ne. Eh, abin da yasa akwai abin da baka da ilimi a kai tunda baka san shi ba. Daga cikin masifar wannan zamani akwai masifar waya. Eh, wai dole sai 'ya'yanka sun riƙe waya. Samari da ɗan sauƙi, amma 'yan mata waya a wurinsu haɗari ne. Waya a wurin 'yan mata haɗari ne. Dama dama samari, shi ma dai ba wani dama dama sosai ba, amma dai sauƙi sauƙi. Wai yanzu makarantun sakandare sai a ce maka wai a sai ma yara waya, za a riƙa ba su assignment. Su kansu malaman suna taimaka wurin lalacewa yara. Ko za a riƙa ba su assignment. Kai, wa'annan yaran baka ba su assignment din ma sun latsa wayar iyayensu, bare ka ba su assignment. Duk wannan abu mun sani. Wato kamu mazadatun alaniya li arqami jawalat, akan yi buki na ciniki irin na bayyane, na saya kaza, na saya abu kaza, ana ga shine wane ce ya ƙara kaza, wanda yake na abin nan almutamayyiza. Wa tuba'u bi as'arin khayaliya, a sai da wayar da wani irin idan ta fito sabuwa babu wanda aka sayar mawa, sai a ce gata, wa zai saye ta a kaza? Sai ya ce na siya 100,000, wani zai ce na ƙara 20, wani in ya saye to sai dai ku sara a hannunsa. Ba ya ude bature lokaci yayi a yau karatun nan, wato waso nake tsaya ba, tunda yanzu gashi za a yi maganar mota, ai an zo wurin ko? Eh, to ko a ɗanyi na motar nan, eh, mota ba an zo wurin yawa, ai halin ma ake faɗi, sai dai ba daɗi. As-sayyaratu wa zinatuha wa arqamuha wa lawhatiha, haka nan motoci da kwalliyarsu, an sake mata 'yan danjojin gaba da 'yan robobin baya, a ce wannan 2013 kenan. Ana nan a samu wata a canja 'yan robobi a ce 2018 kenan. Ana nan a ce wannan 2024 kenan, kai za ka fara hawanta. Eh, kai za ka fara hawanta, kai kuma kana kwambo za ka fara hawanta. Motoci da ƙawanninsu da abin da yake lauhat, zane-zane da aka yi, kai wani fa hoto ne, design kawai za a zo a ce ga wata mota, kamfanoni su taru za a sai da design, wani mai iya ƙwararre a zanen mota ya yi design kaza, design ɗin ce na saye shi miliyan kaza, wani ya ce na sai design ɗin miliyan kaza, wani ya ce na ƙara miliyan kaza. Wato duniya idan ta lura ku 'ya'yanta ne, ta ci gaba da wasan kura da ku kenan. Duniya ba ka tambayi mai littafin Riyadu Salihina da bayanin da ya kafa a shiga littafi, ya ce alahiyar duniya aƙallu min alƙalili, duniya ita ce tafi komai ƙasƙanci, kaɗan ce daga cikin kaɗan. Wa ashiquha azallu min zalili, masoyin duniya Babu, shine mafi kaskanta cikin kaskantattu. Shi yasa daga can yace duniya nan da kake gani, tusiru bi sihiri ha qauma, haka take sihirce wasu mutane ta rudar da su. Shi yasa yace kawo inna lillahi ibadan futana, Allah yana da bayi masu ƙwaƙwalwa, masu basira. Tallaqud duniya, sun ma duniya saki uku, sun watsi da duniya, wa khaful fitina, sun ji tsoron fitina. Lokacin da suka duba duniya suka gaba wurin zama bane, sai suka maida ta kamar teku, suka maida ayyukan ƙwarai su ne kamar kwale-kwale, su samu su fita. Ba a ce a duniya ka zauna da tsohuwar riga, ka zauna ba ka ci ba ko ba ka da mota, a'a, amma kada ka kwallafa wa ranka kana jiran latest duk kullum mota ta fito ka saya, kaza ya fito, wato sai ka koma baka san ma hadafin zuwanka duniya ba. Min suwar tarafi almuntashirati fi mujtama'atina, yana daga cikin surorin wadaƙa da ya yaɗu a zamantakewan mu, iktina'u kathirin min almutarafina li ahdathi anwa'i sayarat, mallaka ko saya ga 'yan wadaƙan su siyo ahdathi anwa'i sayarat, mafi sabuwan zuwa na nau'ukan mota. Wata motar idan aka yi ta 2015, idan aka yi wata 2018, sai ga 2015 din ma design din ya fi kyau. An lura? Wani wuri a matsa fitilar gaba, wani wuri a buɗe ta, wani wuri a mata bakin kwaɗo, wani wuri a mata bakin kifi. Kai dai ake karanta hankalinka psychologically, tun da ɗan duniya ne kai, bari a riƙa canja robobin yadda za a wahalar da kai, haka za a yi maka. To haka dai yadda su 'yan duniya ke ƙoƙarin mallakan ahadasi anwa'i sayarat, mafi baƙuntan nau'uka na motoci, wata jididuha sanawiyan, da canja mota duk shekara. Wannan kana magana gwamnatin Najeriya, duk shekara sai an canja motoci. Na yi magana wani matashi ɗan majalisarmu, ɗan majalisar Reps Kaduna Arewa, ɗan gidan tsohon gwamnanmu, gwamna El Rufa'i. Akwai ɗansa wani matashi Bello El Rufa'i, ya tashi yana wani bayani a majalisa. Bawan Allah abin tausayi, shi yana so a yi gyara, shi bawan Allah ne abin tausayi. Wai a majalisa ne waɗannan mutanen, Bello El Rufa'i ya tashi yana ce musu wai a daina canja cokali duk shekara, misali a daina canja kwamfuta duk shekara, don ba abin da ya samu kwamfuta, za mu iya ci gaba da su, kuɗin mu sa shi a wani wuri. Bi ma'ana shi yana magana ne a matsayin shi na wanda yake son a taimaki ƙasa, kun fahimce shi? Su kuma suna mai kallon wanda yake ɓata musu abinci. Wani irin yaro ne wannan? Ya za mu yi gaba kada ya dawo nan wurin? Kun gane ma'ana? Duk yadda za a yi kada ya dawo za a yi, sun da ya fara kawo wannan magana, ya ce ba buƙata canja motoci tunda motocin ba su lalace ba. Ba dai wannan ce manufar shi ba, ba dai sun gano shi ba. To malam, in dai ba Allah ya dawo da shi ba a ƙarƙashin qulillahumma malikal mulki ko bai sake zuwa, tunda sun gano shi. An banci wannan ai. Najeriya a fidda biliyoyin kuɗi a sai motocin gwamna, shekara mai zuwa a sake mai ina waɗannan? Me yasa ina gwamna yake zuwa? Yanzu misali shugaban ƙasa, motocin shi don Allah banda airport ina suke zuwa? Ka duba ka ga barna, ka duba ka ga barna. Lokacin da ai kun ji bayanin Professor Isa Ali Pantami, lokacin da ya gama minista, ya ce a tattara motocin da ya aiki da su a maida ma, kuma a rubuta cewa ya da motoci. Saura suna ce ba haka ake yi ba fa, tafiya ake da su. Ya ce a ka'idar shi bai gani a rubuce haka ba. Ya ɗibi motocinsu ya tarkata ya maida wa gwamnati, ya nemo nashi ya siya, ya ci gaba da harkokinsa. Kaga duniyan nan za ka yi bayani, bari a je lahira. Mutane su maida sai sun canja mota sanawiyar duk shekara, ko wa daf'u mabaliga bahiza, da ba da kuɗi tsababa, kuɗi tsululu, lil husuli ala arqamin walau hatin mutamayyiza, dan samun design daban-daban, zane daban-daban na motoci, shekara kaza, latest kaza. Faqad uqima fi ihda al-mudun al-khalijiyya, ɗaya daga cikin garuruwan Larabawa, Khalij, yankin su Saudiya, ibn nan nan yake cewa Khalij ko Su ne menene kuke kira su? Yawwa, manyan da yake nan. Yawwa. To an yi wani taro, an tsaye da wani maza da lilauhati sayyara almutamayyiza, wanda an taro ne na design na motoci. A sai design, idan ka sai design din, kamfani zai maka ne, kuma daga kai ba zai mu kowa ba, za ka bada ne on contract kuke cewa ko bibana ma wanda suke da mahara, suka iya zane-zanen motoci, za su zano a kawo wannan zanen, na sayi miliyan 10, na ƙara miliyan 5, na ana ganewa ai, har a saida ma wanda ya isa, wanda ya fi ƙarfin kuɗi. In aka saida mai, sai nan take ɗauki kamfanin Japan ko kamfanin kaza ya ba su su mai irin wannan mota. Idan suka mai, ba za su ƙare ma wani ba, doka ce. Kun fahimci magana? To wai a ƙasar Larabawa aka yi wannan, kuma yankin ka ce Maka da Madina. Na zan karatu in ya doke mu ba daɗi, sai dai mu yi mu wuce. Watamma ittifaqul malayin ko infaqul malayin fi hadha al-mazadi fakat. A wannan zaman aka kashe millions na dinar, na dollars, aka kashe kuɗi. Eh, wallahi ranar tashin alkiyama mutane da dama sai sun yi nadamar rashin kashe kuɗinsu a inda ya dace. Mutane da dama a filin alkiyama za su yi nadaman rashin kashe kuɗinsu a inda ya dace. Sun kashe kuɗin ba inda ya dace ba. Shi yasa duk lokacin da Allah yake maganan an je lahira, mutum yana neman a dawo da shi duniya, abu ɗaya yake nema. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, fa yaqula, kaji yana cewa, rabbi laula akhartani, ya Allah, ina ma da ka jinkirta min. 40 fa aka ba shekaru, amma yana laula akhartani. 50 fa yaje yana laula akhartani. Yani ya je 60 fa yana laula akhartani. Wani ya je 70 fa, amma yana cewa rabbi laula akhartani, ina ma ya Allah ka dan jinkirta min, ila ajalin qaribin, dan lokaci kaɗan mutsul. Yanzu an ba shi shekara 60, ba abin da ya tsinana, ga mala'ikan mutuwa tsaye, yanzu yana requesting, yana demand kuke, yana dan requesting din seconds. Fa asaddaqa, in samu in yi sadaka. Fa asaddaqa, in samu in yi mai sadaka. Kullum ana magana sadakan. Wa akun mina salihina, in zama cikin mutanen ƙwarai. Sai Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai taba dagawa rai idan lokacin ta yi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Mu gaya kanmu gaskiya. A zo ana yin abin da ba shi ne ba. Wani fa zai yi birthday, birthday, wani ya tsaya ya ce ya ba da 10 million. Ba haka suke yi ba? Wai ya ba shi birthday gift. Ina gama ta shugaban kasa kwanan nan ai ta yi birthday din ko? Ta ce ita kar a bata kuɗi, kar a bata menene, a tara mata menene ta ce?
Tana da kai National Library.
A tara mata kuɗi, kuɗin da za a bata akwai abin da za ta yi. An ce ta tara biliyan ko 20?
Biliyan 20. Wace kuɗin da duk wanda zai bata kyauta, ta da account za ta ajiye National Library, duk wanda zai bata kai sai kuɗin ya kawo ya saka account.
Wato duk kuɗin da za a kashe ka sai wani ɗan kulli-kullin zobe ko ɗan wani awarwaro, duk ku tattaro min kuɗin nan biliyan 20. Biliyan 20. To don Allah jama'a, wayanda suka tara kuɗin nan ba musulmi a ciki? Ka nuna min jami'an musulmai guda ɗaya ƙasar nan.
Malam, asusun mu ya yi ƙasa.
Eh.
Asusun Ya yi ƙasa sosai.
Ya yi ƙasa. Allah ya ɗago da shi. Allah ya ba mu ikon ɗago da shi. Eh, asusun mu wai ya ce asusu ya yi ƙasa. Hai, ba haka ake so ba. Allah ka ba da yadda za a yi. To jama'a dai mun ji ko? Kada mutum ya bari ya yi nadama irin wannan, ya zo yana neman minti ɗaya ko sakan ɗaya ko ɗan lokaci kaɗan yana fa'asar daka wa kun mina salihin. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.